Bangaren rahotanni, za ku je da 'yan Najeriya ke kokawa kan yadda ake ci gaba da gasa musu gujiya a hannu sakamakon tsada da makarancin man fetur a ƙasar. Sai a kasance da mu domin jin wannan da masu rahotanni da ke tafi a cikin shirin. Muna kuma tafa da shirin ɗan gari tare da Ramatu Garba. Amma fa duk sai bayan Baba Yakubu ya karanto mana labaran duniya.
Assalamu alaikum jama'a, ga cikakkun labaran duniya. Prime Minister Isra'ila Benjamin Netanyahu ya lashe takobin kai hare-hare a birnin Rafa da ke kudancin Gaza ko da kuwa an cimma yarjejeniyar tsagaita wuta da ƙungiyar Hamas da kuma batun sako mutanen nan da ake garkuwa da su a Gaza. Batun cewa ba za mu daina wannan yaƙi ba sai an cimma wata manufa ba, musamman ma ta yarjejeniyar tsagaita wuta. Wannan batun ma bai taso ba. Za mu ci gaba da shiga Rafa kuma za mu kakkaɓe mayaƙan Hamas a ciki, ko da yarjejeniya ko babu, sai mun ci galaba a kansu, in ji ofishin Netanyahu yana ambato kalamansa yayin da yake ganawa da iyalan waɗanda ake garkuwa da su. Netanyahu ya ce ya dace sojojin Isra'ila su shiga cikin Rafa su fatattaki Hamas baki ɗaya. Ƙungiyar nan da ta kai hari a kan Isra'ila a cikin watan Oktoba da ta hallaka mutane 1,200. Hamas ta kuma yi garkuwa da kimanin mutane 250 yayin wannan harin, kuma har yanzu tana riƙe da kimanin mutane 100 da ma wasu 30 da ake ganin an kashe su ko kuma sun mutu a wannan fafatawa da aka yi tsawon watanni. A hali da ake ji kuma, sakataren harkokin wajen Amurka Antony Blinken ya kira ga Hamas da ta amince da shirin tsagaita wuta a yaƙi da take yi da Isra'ila, yana mai cewa babu batun ba da uzuri kuma yanzu lokaci ne na ɗaukar mataki. Yanzu abin da muka fi mai da hankali a kai shine batun tsagaita wuta kuma da sakin waɗanda ake garkuwa da su. Wannan shine abin da ake nema cikin gaggawa, kuma ina ganin za mu iya kai ga samun haka saboda Isra'ila ta ajiye wasu shawarwari masu ƙarfi, suna nuna za su ba da haɗin kai a cikin wannan ƙoƙari da ake yi. Shi yasa lokaci ne na Hamas, Blinken yana faɗa wa manema labarai yayin da ya kammala ziyararsa a Jordan. Ya kuma jaddada muhimmancin shigar da kayayyakin jin kai daga wato ƙasar zuwa ga mutanen Falasɗinu da dama a can Gaza. Tun da safe babban jami'in na diplomasiyyar Amurka ya yi wasu tattaunawa a lokuta daban-daban da ministan harkokin wajen Jordan Ayman Safadi da kuma Sarki Abdullah na biyu, kafin ya gana da Sigrid Kaag, babban jami'in Majalisar Ɗinkin Duniya mai kula da taimakon jin kai da kuma sake gina Gaza. Labaran na zuwa ne daga nan Sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Wani alkalin kotu a New York ya samu tsohon shugaban Amurka Donald Trump da laifin yi wa kotu rashin da'a, kuma tuni ya ci shi taron dala 9,000 sakamakon rashin bin umarnin kotu da ya hana shi sukan lamirin duk wanda zai iya ba da shaida a kan shari'ar da ake gabatarwa a kansa na aikata laifi. Alkalin kotun kolin Amurka a New York ya yi fatali da ikirarin shugaban Amurka na cikin 45 cewa yana dai mai da martani ne ga harin siyasa da ake kai masa a lokacin da ya caccaki masu ba da shaida a shari'ar da suka hada da Michael Cohen, wanda ya taba zama lauyansa kuma mai shirya masa dabarun siyasa, da kuma tauraruwar fina-finan batsan nan Stormy Daniels. Merchan ya kwatanta ikirarin na Trump da marasa kan gado kuma da hankali bai ɗauka, cewa sake kafe kalaman magoya bayansa kan shafin zamani na Truth Social na tsohon shugaban ƙasar bai kai a ce wato ya take umarnin kotu ba. Bugu da ƙari, bayan taron da aka ci shi, Merchan ya umarni Trump da ya sauke munanan kalaman nan daga shafinsa na Truth Social. A ƙarshe, hukumomin Taliban a Afghanistan sun faɗa a yau Talata cewa wani hari da aka kai a cikin dare a wani masallacin 'yan Shi'a a yankin yammacin ƙasar mai iyaka da ƙasar Iran ya kashe akalla mutane shida, ciki har da ƙaramin yaro.
Kakakin ma'aikatar harkokin cikin gida ya ce wani ɗan bindiga da ba a san kowane ne ba shine ya kai samami a masallacin a gundumar Guzara da ke lardin Herat, kana ya buɗe wuta akan masu ibada kafin ya tsere. Mutane shida sun riga mu gidan gaskiya, kana mutum ɗaya ya jikata, a cewar wani sako da Abdulmatin Khan ya kafe a dandalin X. Sai dai nan da nan babu wata ƙungiya da ta ɗauki alhakin mummunan harin nan na harbin kan mai uwa da wabi, amma zato ya fada akan wata ƙungiyar IS na yankin da aka fi sani da IS Khorasan ko kuma Daesh.
Baba Yakubu Makeri aka saurara da labaran duniya daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. 'Yan Najeriya na ci gaba da kokawa dangane da gashin gujiya da ake masa a hannu sakamakon karanci da ma ɗan karen tsadar da kayayyakin man fetur ke ci gaba da yi na yin barazana ga gudanar da harkokin rayuwa na yau da kullum, musamman ma a manyan biranen ƙasar. Daga Kano a Najeriya ga Mahmud Ibrahim Kwari da ƙarin bayani.
Akwai man rufewa suke yi fa.
Wani rukuni na ɗimbin masu ababen hawa kenan da suka yi dandazo a guda daga cikin gidajen sayar da man fetur a Kano suke korafi kan yadda ba a bin ka'idar da aka shimfiɗa wajen layukan sayar da man ga masu nema. Malam Sanusi Abdulaziz wani matukin babur ɗin a daidaita sahu ne da ya ce ya fito tun da asbar fari domin sayan mai, amma har bayan 12 ranar nan ta Talata bai san makomarsa ba.
Tun safe na fito tun safe misalin ƙarfe 7 na zo na hau layi, samu na sha mai baga sha yanzu hakan ma shan man namu kila wakala.
Shi kuwa Malam Rabiu Yahaya wani ƙaramin ɗan kasuwa ne da ya yi sammako domin sayan mai ya zuba a cikin abin hawansa gabanin tafiya harkokinsa na neman taro da sisi.
A jiya dai tun da safe har misalin magariba ina bin gidan mai. Sallar asuba ma a nan a gidan mai na yi ta, amma ban samu mai ba. To a wani hali ake so mu kasance? Mutum bai je neman abinci ba. Yau kuma tun misalin ƙarfe 7 nake a gidan man nan, har yanzu misalin wajen ƙarfe 12:30 ban buɗe gurin kasuwanci na ba, ƙarfe 9 nake budewa. Ya ake so mu kasance?
Baya ga 'yan kasuwa da matuƙa ababen hawa na haya, wannan matsala ta jefa ɗalibai da ke zuwa makaranta domin neman ilimi cikin garari.
Sunana Musa Habibu. Gaskiya ana wahalar samun babur saboda kuɗin mai yayi tsada, saboda haka ma baburan sun yi karanci, wanda wani sa'in ma tafiya kafa ma ake, musamman ma daga jiya zuwa yau. Abubuwan gaskiya sun ɗan ƙara citira sosai.
Alhaji Mansur Tanimu shine shugaban ƙungiyar mamallaka da matukan baburan a daidaita sahu na jihar Kano na cewa.
To, abin ai sai la haula wala quwwata, domin yanzu ma wa'yansu masu baburan gaskiya sun fara ajiyewa ma baya tukuwa. Saboda yanzu idan mutum ya je sai man ma baya mai da kuɗin man ma, bare kuma har ya samu kuɗin da zai biya balas ɗin babur ko kuma ya samu ma wanda zai je ci da gidansa. Saboda haka wannan an shiga wani irin yanayi mara daɗi.
Tuni dai masu sharhi kan al'amuran yau da kullum a Najeriya ke cewa gwamnati ce ta ƙyale dillalan man fetur ke yin yadda suka ga dama, kamar yadda Kwamar Yahaya Shu'aibu Ungogo ke faɗi.
Tun daga lokacin gwamnatin Buhari har ya zuwa yanzu, dillalan man fetur suna cin karensu ba baka, gwamnati ta zura musu ido suna abubuwan da suke so. Su suke sa farashin su, gwamnati ta yadda. Su faɗi dalilin su, gwamnati ta yadda, kuma a tsaya akan haka. Amma duk dalilan da suke faɗa na cewa abin da yake jawo tsadar man fetur a Najeriya, duk dalilan da suke faɗa da abubuwa da suka fi su muni a baya, amma man fetur ɗin bai kai tsadar yadda ke yanzu ba. Amma in gwamnati ta ga dama a yau, ta ga dama ta ce ta tsaya tsayin duka a gyara al'amuran nan, za a yi. Maganganun nan duk gaba ɗaya a kafofin yaɗa labarai kawai ake yin su da takarda.
Sai dai ba sau ɗaya ba sau biyu ba ƙungiyar dillalan man fetur ta Najeriya wato Ipman ta sha Nana ta cewa ba ta da iko ko zarafin yin wani abu a yanayi irin wannan. Amma Comrade Ungogo ya ce kamata ya yi a yanzu gwamnatin Najeriya ta ɗauki mataki kwatankwacin irin wanda shugaba Umar Musa 'Yar'adua ya ɗauka a shekarun baya.
Mataki na farko da 'Yar'adua ya ɗauka shine da yawa daga cikin gidajen man da suke NNPC ta karɓe su a matsayin haya, wanda shine directly yake ba da supply na mai ga sauran gidajen a matsayin retail gidaje na NNPC, wanda dan a sauƙaƙa mutane.
Na yi ƙoƙarin jin ta bakin Bashir Ɗan Malam, jigo a ƙungiyar Ipman kuma shugaban ƙungiyar dillalan mai ta arewacin Najeriya, amma lamarin ya ci tura. Mahmud Ibrahim Kwari, Muryar Amurka, Daga Kano, Nigeria.
An gaida Mahmud Ibrahim Kwari. Masu sauraro, kada da a shafa'a, ana sauraron shirin ne daga nan birnin Washington DC akan mitoci 16, 25 da kuma 31. A jamhuriyar Nijar za a iya sauraron mu ne a tashar mata VOA Africa a kan mita 200.5. Baya ga haka, a duk da aka yi ra'ayi za a iya zuwa shafukanmu na intanet a voahausa.com ko kuma sashen hausa.com. To, batun ƙarancin man da tsadar shi a iya cewa san makal a sassan Najeriya daban-daban. Inda a daidai lokacin da karanci da kuma tsadar man fetur ɗin ke ƙara kamari a kusan dukkan sassan Najeriya, kama daga birnin tarayya Abuja da jihohi irin su Iko wato Lagos, Ogun, Kaduna, Sokoto, Kano, Zamfara, Adamawa da dai sauransu. An samu saɓani da ka iya tsananta matsalar tsakanin ɓangarori da lamarin ya shafa, kamar ƙungiyar shugabannin depo-depo na IPMAN kenan da NNPCL da ma hukumar kula da dokokin man fetur ɗin ta Najeriya wato NMDPRA. Ba tare da jan ku da nisa ba, ga wakiliyar mu Abuja Halima Abdulra'uf da cikakken rahoto akan haka.
Sunana Maman Princess. Gaskiya ina shan wahala wurin samun mai. Ina da injin na nika, ina markaɗe tun da safe na je ina ta neman mai ban samu ba. Lita ɗaya ma da kyar na samu a gidan mai, na siya lita ɗaya 860 a nan Abuja. Zan so in gan canji a ciki saboda gaskiya muna shan wahala wannan maganan mai ɗin nan.
Wata 'yar Najeriya kenan tana korafi akan tsada da ƙarancin mai, inda ta nemi gwamnati da ta kawo wa al'umma sauƙi. Batun karanci da tsadan mai abu ne da ya ƙara tsananta, musamman daga farko-farkon makon da ya gabata, inda ake fama da dogayen layi a gidajen man sassa daban-daban na ƙasar, lamarin da ya rikide zuwa ga tashin farashi. Kuma rahotanni suka yi nuni da cewa a Sokoto, Kaduna, Kano ana sayan kowace lita a gidajen mai daga 900 sama, na 'yan bumburutu kuma akan kusan ₦2,000. Shin ina matsalar take? Mun ji ta bakin shugaban ƙungiyar Ipman reshen jihar Zamfara, Alhaji Sirajo Yahaya Kamba, wanda ya ce rashin biyan haƙoƙinsu ne sanadiyar matsalar da ake ciki.
Bisa ga alƙawla waɗanda ke tsakaninmu da ma'aikatan nan wadda ke biyan kuɗin sufuri da kuɗin dako, ma'ana MRDPRA. Akwai zaman da muka yi da su a wani lokaci da ya gabata na neman haƙuƙukanmu ta hannunsu waɗanda suka kai yawan naira biliyan 200. Aka ɗauki alƙawalin waɗannan kuɗin da izinin Allah za a biya su cikin kwana 40. A cikin kwana 40 da muke ciki an samu an biya biliyan 13. Muna neman balance ɗin kuɗinmu. Kwana 40 da suka ɗauka lokaci ya riga ya wuce. Mun nemi mu ji ta bakin su kuma mun kasa samun mu ji cikakken bayani na ina a kwana. Wannan abun ya ja muna matsalolluka da dama cikin kasuwancinmu, kuma yana ɗaya daga cikin abubuwan da suka ƙara kawo tauyewa ta zuwa ɗauko 'yan nan kayan a inda muke ɗaukar su. Ai abu ɗaya ne muke so shine kuɗaɗen nan. Ina son mutane su fahimta ba kuɗaɗe ba ne waɗanda muke jira daga gwamnati, kuɗaɗe ne waɗanda aka cire cikin kuɗaɗen mu. Tsari haka ya zo da shi. A yanzu ba za mu iya ce muku ga wani wa'adi ba, amma nan lokaci kalilan idan ba a biya mu kuɗaɗen nan ba za mu sake zama kuma mu ɗauki wace shawara ya kamata mu bi ta gaba.
A nasa ɓangare, jagoran ma'aikatar kula da dokokin fannin albarkatun man fetur na ƙasa wato NMDPRA ya bayyana cewa lallai akwai bashi, amma ba wai za su riƙa riƙe kuɗaɗen su da gangan ba.
Sunana Faruk Ahmed, ni ne jagoran ma'aikatan NMDPRA don midstream and downstream. Eh, gaskiya ne akwai bashin na marketers da Ipman din da sauran manyan marketers kamar Moman da Dapman. Amma kuma kamar yadda muka ce kwanakin baya shine wannan kuɗin fa mu muna karɓa ne mu bayar, ba wai kuɗin wai muna ajiye su ba ne. Saboda haka mu ma muna bin marketers kamar Dapman da Moman, wato major marketers. Kuɗin da ya kamata su biya, in sun biya sai mu kuma mu biya masu motocin masu dakon mu, amma ba kuɗin hannun su ba. Saboda haka kuma muna biya a lokacin da duk muka samu sai mu biya, ba wai lalle sai mu samu kuɗi da yawa. Kamar yin misali, jiya mun riga mun ba da umarni da muka samu kuɗi daga marketers, mun samu wajen biliyan 10, ko mun riga mun ci a biya marketers, amma muna biyan shi akan layi, wanda ya zo farko shi da samu kafin na biyu, kuma haka dokan take. Saboda haka muna ta meeting da su, muna gaya musu, sun sani komai, amma da zai kawai ba su sani. Ba mu fata su cire aiki saboda me? Saboda su ma 'yan kasuwa ne, ba mu son su daina aiki, kuma ba mu son abin da zai shafi ƙasa.
Bangaren Ipman ta nuna shakunta a kan ikirarin kamfanin NNPCL na cewa akwai wadataccen man fetur a cikin ƙasar, sai dai kamfanin NNPCL daga bakin babban daraktan yada labaransa Olufemi.
Femi Soneye ya sake jaddada cewa babu matsalar wadata illa matsalar dako. Da muka ziyarci wasu gidajen mai da ke da kaya a birnin Abuja a yau Talata, ana sayar da kowace lita tsakanin ₦860 zuwa 1,000, a yayin da 'yan bumburutu ke sayar da nasu akan ₦1,300 sama. Duk ƙoƙarin ji ta bakin kamfanin NNPCL kan cece kuce a bisa ko akwai wadatar mai ta saƙon karta kwana da kiran wayar tarho a yayin haɗa wannan rahoton da ya ci tura. Halima Abdulra'uf, Muryar Amurka daga Abuja, Najeriya.
To madalla, an gaida.